سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah Ta'ala maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon zuwa wannan ƙasa tun ranar Alhamis, Juma'a, Asabar, yau ga mu ranar Lahadi. Mun shigo 24, 25, 26, 27 yau ga watan 8, 2023, wanda ya zo 11 ga watan wato 2, 1445. Mun samu ikon shigowa wannan ƙasa ta Ghana a cikin wannan asima ta Accra, a wannan unguwa ta Tetegu, domin sada zumunta da kuma ganin fuskokin 'yan uwa. Duk da wannan ba shine zuwanmu na farko ba, amma dai muna godiya ga Allah da ya nanata ya maimaita zuwanmu. Muna fata Allah ya sada mu cikin alkhairi. Abinda za mu tattauna a ƙarshen wannan ganawa tamu shine wato mahimmancin yin addu'a da kuma zikiri. Addu'a wa zikir. Waɗannan abubuwa guda biyu, rayuwarmu gabaki ɗaya tana da alaƙa da yawan zikiri da yawan addu'a. Domin da ba don addu'a ba, da ba za mu samu kan halin da muke ciki ba. Kuma da ba don addu'a ba, da ba za mu samu sauƙin rayuwa ba. Da ba don Allah yana amsa addu'a ba, da ba za mu fita daga wasu masifofi da bala'o'i iri-iri ba. Duk wannan albarkacin addu'a ne. Sannan zikiri da ambaton Allah yana ɗauke masifu, yana ɗauke bala'i, yana kawo nutsuwa, yana kawo alkhairi, yana kawo zaman lafiya. Shi yasa Allah Ta'ala a cikin littafinsa mai girma ya ce, "Fadhkuruni azkurkum," ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Yace, "Ayyuhal ladzina amanu zkurullaha dhikran kathira," ya ku masu imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Yace, "Wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati," da masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa mata. Sannan kuma Allah Subhanahu wata'ala ya sanya wato nutsuwa da kwanciyar hankali tana samuwa ne da yawan zikiri da ambaton Allah. Yace, "Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub." Waɗanda suka yi imani, zukatan suna samun nutsuwa da kwanciyar hankali da ambaton Allah. Ku saurara ku ji, da ambaton Allah ne zuciya take samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Shi yasa rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam dukanta zikiri ce da addu'a. Yawan zikiri, in muka duba za mu ga babu wata motsi da za ka yi a rayuwarka face sai da aka sanya maka zikiri a cikin wannan wato motsin. Waɗannan azkar da addu'o'i su ne suke sa mana addu'a, su suke ba mu kariya, su ne suke zama wato garkuwa a gare mu daga masifu da yawa. Manya-manyan azkar da ake so ka kula da su guda 10 ne. Kada ka yi wasa da waɗannan zikirori guda 10. Zikiri na farko shine zikirin kwanciya da zikirin tashi. Kada ka kuskura ka je ka kwanta haka kawai ba tare da ka yi azkar daga cikin zikirori da Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar na kwanciya ba. Daga cikinsu, kafin ka kwanta bacci, ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta Amanar Rasulu.
Ka karanta ƙul huwallahu da Falaki da Nasu ƙafa uku, ka tofa a hannunka, ka shafa a jikinka, ka yi haka har sau uku. Sannan ka yi subhanallahi sau 33, alhamdulillahi sau 33, Allahu akbar sau 34. Ko nan ka tsaya yayi. Sai ka yi alwala, ka ce bismika Allahumma amutu wa ahya. To sai kai wannan. To wannan zikiri in ka yi shi, ka samu kariya da tsarin Allah daga dukkan wata musifa da za ta zo maka, wacce baka san ta ina za ta zo ba, ko baka san wanda ya turo ta ba, amma Allah ta'ala zai baka kariya sakamakon wannan zikiri na kwanciya. Sannan ka farka, kana farkawa sai ka ce alhamdulillahi allazi ahayani